إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Akwai wani ya zo zai karɓi addinin musulunci. Daga ina kake? Daga ina? Shangon? Ok, Shango Housing Estate. Ka zo za ka musulunta? Kai ka yadda da musulunci ko wani ya maka dole? Shekarar ka nawa? 20 da wani addini kake a baya? ‘Yan uwanka da iyayenka sun san za ka musulunta? Sun amince? Alhamdulillah. Zan gaya maka kalmar shahada, idan ka yi ta, ka amince da ita, ka shigo addinin musulunci. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace daga yau na yadda, na amince, na gamsu, ba wanda ya kamata in kaɗaita shi da bauta shi kaɗai sai Allah mahaliccinmu. Ka yadda? Kace daga yau na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ka amince? Kace daga yau na amince Isa, Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Ka yadda? To wannan shine shigowa ka musulunci. Me sunanka? Sunanka Charce ne? Kerkebe. Kerkebe. Wai to yanzu kana so a ci gaba da kiranka da sunan Kerkebe? Wane suna kake so maimakon Kerkebe? Ibrahim. Ita wancan sunana, tsohon suna nasa mara daɗin faɗa, Kerkebe, ya ce a musanya masa da shi zuwa Ibrahim. Allahu akbar. Ka ɗauko babban suna na annabin Allah, Annabi Ibrahim. Allah ya kama sunansa Alƙur'ani sau 69. Annabi Ibrahim shine ya haifi Annabi Ishaqa da Annabi Ismail. Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shi ya haifi Annabi Yusuf. Annabi shi ya haifi Annabi Ismaila. Annabi Ismaila kuma ta zuriyarsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito. Da haka zuriya ce shashin su daga shashi. Da haka Ibrahim, yanzu ka zama musulmi. Ka yi karatu? A ina kake yanzu a karatun? Ka gama? To bayan secondary school fa baka ci gaba ba? To yanzu ka ga wajibi ka koyi karatun addinin musulunci kuma ka ci gaba da karatu. So ga masu koyar da addinin musulunci nan, 'yan kwamitinmu na da'awa, za ka je gurinsu yanzu, za su yi maka bayani abin da ya hau kanka na koyan musulunci da aiki da musulunci da yin ilimi da sana'a da sauran abubuwa da suka hau kanka. Allah ya tabbatar da mu da kai Ibrahim a cikin musulunci. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. يومنا هدو قوة رمضان، هجرة 1444، wanda ya zo 26 ga watan uku 2023. Muna na cikin Suratul Baqara, muna da cikin aya ta 213. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin wannan aya ta 213. A cikin ayoyin da suka gabata, Allah ta'ala ya gaya mana dalilin da ya sa kafirai suka doge akan kafirci, wanda shine tsananin son duniya. Sai Allah ta'ala ya bayyana a cikin wannan aya cewa wannan tsananin son duniyan bai tsaya kawai akan wato zamanin da muke ciki ko wanda ya gabace mu kaɗan ba. A'a, tun farkon duniya abin da ya fara kawo saɓani ya kawo rikici shine san duniya. Hubbud duniya miftahu kulli sharrin. San duniya shine mabuɗin dukkan sharri. Idan san duniya ya zarme, aka zarme wajen san duniya, to ba abin da ba za a gani ba. Da haka sai Allah ta'ala ya bayyana mana cewa kanan nasu, mutane sun kasance baki ɗayansu. A nan annas ya haɗa dukkan mutane, ba wani ɓangare ko wani shashi ba. Kalmar nas a nan ta zo a kan lafazinta na am, urida bihil am. Am ɗin ne kuma urida bihil am. Am ɗin ne a babinsa. Wato dukkan mutane ga baki ɗaya sun kasance akan aƙida ɗaya, akan manhaji ɗaya, akan tsari ɗaya, babu kafiri ko ɗaya. Haka aka fara. Ummatan wahidatan, sun kasance al'umma ƙwaya ɗaya. Kalman umma a cikin Alƙur'ani ana amfani da shi da ma'anoni guda huɗu. Umma yakan zo da ma'anar jama'a da yawa. Kanan nasu ummatan, to sun kasance ɗa'ifa, sun kasance a tsaye akan addini. Kanan nasu ummatan wahidatan. Inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya ce wannan ita ce al'umma ku, al'umma ƙwaya ɗaya, ni ne mahaliccinku, ku kaɗaita ni da bauta. Sannan inna wajadana aba'ana ala ummatin, mun samu iyayenmu ala ummatin, ala adatin wa dinin, mun same su akan wata al'ada da kuma wani addini da suke yi. Wa inna ala atharihim muqtadun, mu ma muna bin gurbin su, muna koyi da su.
Sannan umma yakan zo da ma'anar lokaci. Wadda kara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wili fa arsilun. Sai ya tuna ba'da ummatin, ai ba'da muddatin min zaman, bayan wani zamani sai ya tuno, sai ya ce ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ni zan zo muku da fassarar wannan mafarkin, ku aika ni. Sannan yakan zo da ma'anar mutum ɗaya jajirtacce wanda Allah ta'ala ya haɗa masa siffofin kamala da jamala, kama Annabi Ibrahim da Allah ta'ala ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Da haka kalman umma da waɗannan ma'anonin ta zo. To a nan ma'anarta shine mutane suna kan wani tsari, suna kan addini ƙwaya ɗaya, ba a samu karkacewa ba, ba a samu waskacewa ba, ba a samu saɓani ba. Fahtalafu, sai suka saba. Dalilin aiko manzannin kenan, saɓanin da aka samu. Kamar da cikin suratu Yunus aya ta 19, Allah ta'ala ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu. Al'umma ba su kasance ba, mutane ba su kasance ba sai akan addini ɗaya ba saɓani. Fahtalafu, sai suka yi saɓani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifuna. Allah ta'ala ya ce in banda kalmar Allah mahaliccinka da ta rigaya ta gabata, da Allah ta'ala ya yi hukunci a tsakaninsu a cikin abin da suka kasance suna saɓani, ma'ana da an halaka su. Sai haka sai ya zama sakamakon saɓani da kaucewa gaskiya da kaucewa tsari, fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa. Ba'atha bi ma'ana arsala, Allah ya aiko annabawa. Annabawa ba'asallahu, sai Allah ya aiko annabawa. Kenan aiko annabawa daga Allah ne kawai, ba mutane ne suke zaɓen wa za a aiko musu, ko lokacin da za a aiko musu, ko kala wanda za a aiko musu, ko irin shari'a da za a aiko musu ba. A'a, ba'asallahu, Allah shine ya aiko. Wannan ya nuna mana aiken daga Allah ne kai tsaye. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shine ya san inda ya dace ya saka manzancinsa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Allah ta'ala shi yake zaɓin annabawa, yake zaɓin manzanni. Shine fa ba'asa Allah, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Ba'atha Allah, sai Allah ya aiko. Ashe aike daga Allah ne. Duk saƙon da ba daga Allah yake ba, to za ka ga cewa baya dacewa da mutane, baya dacewa da yanayi. Amma in saƙo daga Allah yake, to shine abin da ya dace da mutane, shi yake kawo gyara. Fa ba'asallahu annabiyyin, sai Allah aiko man annabawa. Anan an ce annabawa, an aiko annabawa, kenan ya nuna dukkan annabawa an aiko su. Masu cewa annabi shine wanda aka yi masa wahayi amma aka ce aiki da abin shi kadai shine annabi, sai ce manzo kuma wanda aka aiko shi kuma aka ce ya isar. To wannan ta'arifin kuskure ne. Annabi man dukkan annabi manzo ne, ko wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin. Kenan da manzo da annabi duka aiko su aka yi. To shi sa Allah ta'ala a wannan aya ya ce ya aiko manzanni, ya aiko annabawa, saboda annabta ita ce asali. Daga cikin annabawa ake ɗiban manzanni, sai a ba su sababbin saƙo. Da aka ta'arifi wanda malamai suka fi amincewa da shi bayan ta'arifi da yawa da aka yi bambanci tsakanin annabi da manzo shine man ursila ila qaumin muwafiqin, man ursila bi shar'in ila qaumin aw li tajdidi shar'i man qablahu, wanda aka aiko shi da sabuwar da shari'a domin ya jaddada shari'ar annabin da ya gabace shi. Ma'ana ba sabon saƙo zai zo da shi ba, a'a, wancan saƙon da annabin da ya gabace shi ya zo da shi, ya zo ya ƙara jaddada aiki da shi. To shine manzo kaɗai. Shi sa aka ta samu annabi kaɗai. Shi sa aka ta samun annabawa da yawa a cikin Banu Isra'ila, saboda ba su zo da sabon saƙo ba, sun zo ne suna jaddada aiki da Attaura. Manzanni an ƙara musu daraja akan annabawa, a ce manzo annabi. Shi sa Allah ta'ala da ya tashi sai ya faɗi abu biyu game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Ba sai an samu annabi sana a samu manzo ba. To in ya rufe annabta, kaga kenan ba za a ƙara samun manzo ba, tunda daga cikin annabawa ake ɗiban manzanni. Sai aka ce to shi manzon Allah ne, wato shi annabi ne manzo, sannan kuma ya toshe ƙofar annabta. Ba za a sake aiko sabon annabi da sabuwar shari'a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabiyin, wata kira ta kan zo nabi'ina, wata ta zo nabiyina. Bambancin su shine ma'khuzun minan nabai. Annaba'u yana nufin alkhabarul azim, annaba'ul azim, alkhabarul azim, babban labari. Amma yatasaalun anin naba'il azim, babban labari. To mai ba da labari shine aka ciro shi daga man ukhbira wa akhbara, man wanda aka bashi sako aka ce ya isar, shine ake nufi nabi, nabi'u min al-khabar, mai ba da labari. Ukhbira wa akhbara, an bashi sako an ce ya isar. Shi kuma annabiyu daga nabuwa ne. Annabuwa almakanul murtafi, guri mai tudu, shine nabuwa. Da haka kenan yana nufin annabi maɗaukaki kenan. An ciro shi ne daga ɗaukaka. Idan nabuwa ne daga ɗaukaka, idan naba'u ne daga labari. Daga malamai suka ce ba cin karo tsakanin waɗannan lafazin guda biyu, cewa annabi maɗaukaki ne kuma an ba shi labari kuma an ce ya ba da labari. Kenan sai zama annabi ya haɗa darajoji guda biyu, wanda Allah ya ɗauko shi ya ɗaukaka shi kuma ya ba shi saƙo ya ce kawo jama'a. Sai ya zama daga naba'u daga kuma nabuwa, maɗaukaki kuma mai ba da labari daga Allah, shine annabi. Da haka annabawa a wata ruwaya sun zo su 124,000, wanda Sheikh Albani ya ce ruwaya tana da inganci, duk da wasu malamai sun soki ingancinta, cewa annabawa 100,000 ne da 24,000. Manzanni daga cikinsu 313 ko da 15 ko da 17. A cikinsu ulul azmi guda biyar ne, waɗanda Alƙur'ani ya ambata guda 20 ne da biyar, amma manyan annabawan guda biyar ne. Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, wanda Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani, kuma har da suratu Nuh. Sai Annabi Ibrahim, Allah ya kama sunansa sau 59, a sau 69 a cikin Alƙur'ani Allah ya kama sunan Annabi Ibrahim. Shine kuma akwai suratu Ibrahim. Bayansa sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam, Allah ya kama sunansa sau 136, amma ba suratu Musa. Na shi ya fi kowane annabi yawa a cikin Alƙur'ani, da ƙissarsa ta fi kowace yawa, sunansa ya fi kowanne yawa. Daga shi sai annabi wa Annabi Isa alayhi salatu wassalam. To shi sunayensa an dinga kiransa da sunaye uku a cikin Alƙur'ani. An kira shi Isa sau 25, Ibnu Maryam sau 24, Almasihu sau 11. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, shi an kira shi Muhammad a gurare huɗu ko, sai Ahmad a guri ɗaya. Amma Allah zai kira sunansa, zai kira shi, sai kira shi da ya ayyuhan nabiyu. Irin wannan ya zo sau 14, ko ya ayyuhan rasulu, wannan ya zo sau biyu, Ko ya ayyuhal muddassir, ko ya ayyuhal muzammilu, qum al-laila illa qalila. Waɗannan su ne manyan annabawan waɗanda Allah ta'ala ya ba da kissa su a cikin Alƙur'ani. Da haka kenan Allah ya aiko annabawa ne mubashirin wa munzirin, suna bishara suna gargaɗi. Manyan aikin annabawa shine bishara da aljanna da gargaɗi da wuta. Bishara da aljanna, gargaɗi da wuta. Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne da Allah ya aiko masu bishara da aljanna, masu gargaɗi da wuta, domin kada mutane su samu hujjar da za su kafa wa Allah ranar alkiyama cewa ma ja'ana min bashirin wala nazir, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kada alkiyama ta tashi mutum ya ce Allah ai baka ce baka son ayi kaza ba, baka ce kana son ayi kaza ba, mu ko ba mu ga wani ya zo ya ce mana kana son kaza ko baka son kaza ba, kaga ya samu hujja. Shi yasa kafin mutum ya shiga wuta sai ya ce alam ya'tikum nadhir, shin mai gargaɗi da wuta bai zo ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. E lalle mai gargaɗi ya zo, sai muka ƙaryata muka ce Allah bai saukar da komai ba. In antum illa fi dalalin mubin. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Suka ce da mun kasance muna ji, ji na karɓa, ko muna hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da mu samu kanmu a cikin wuta ba. Allah ya ce fa'atarafu bi zambihim, sun amsa laifinsu. Mutum yana amsa laifinsa ne don ya samu sauƙi. To amma a lahira in dai har ka shiga wuta sannan ka amsa laifinka, to amsa ba za ta yi amfani ba. Fasuhuqan li ashabi sa'ir. Shi yasa wutar ta yi wuta ta ci su sosai, sai su ce rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah wutar nan ta ishe mu haka, ka fidda mu, mun maka alkawari idan mun koma duniya ba za mu ƙara yin laifin da muka yi ba. Walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Allah ya ce da za a mai da su duniya sai sun sake kwata laifin da suka yi a baya. Cha zai a to ai dama mun lallashe shi ya da mu, in mun sake ma muka koma zai ƙara da mu. Sai su ɗauki haka. Rabbana amattana thnataini wa ahaytana thnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka raya mu sau biyu, ka kashe mu sau biyu, to yanzu mun amsa laifukan mu, shin akwai hanyar fita? Za a fita daga wuta? To shi yasa annabi ya zo ne Allah ya ceci al'umma ta hanyarsa, ya gaya muku abin da Allah yake so ku yi ku samu aljanna, ya gaya muku abin da Allah baya so ku bari, ya gyara muku rayuwarku ta duniya, ya gyara muku rayuwarku ta lahira. Shi yasa Allah ya ce mubashirin wa munzirin, masu bishara masu gargaɗi. Ashe hakikanin mai bishara shine malamin musulunci, su ne malaman bishara. Karo ne zo ce na maka bishara, ainihin bishara shine a maka bishara da bin manzo, sai dai mai bishara da wuta. Amma dai bishara ta gaskiya ce to sai dai a cikin musulunci. Don wanda zai nuna maka ka girmama Allah, ka girmama manzanninsa, ka girmama saƙonsa, ka yi aiki da saƙon da ya turo, ka yi abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari, ka gode wa ni'imarsa, ka yi haƙuri da jarabawarsa, ka tuba daga laifinka. Wannan shi ya zo maka da bishara. Shi sa annabi alaihi salatu wasalam zai aika masu wa'azi sai ya ce yassira wala tu'assira, wa bashira wala tunaffira, wa atalifa wala takhtalifa. Sai ga musu usul guda shida wanda duk mutumin da ya tafi wa'azi da su zai ci nasara. Yassira, ku sauƙaƙa wa jama'a, wala tu'assira, kada ku tsananta, kar ku matsa, kar ku kausasa, ba a son kaushi da yawa. Maimakon ka kira mutane sai ka kore su. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik wa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahama Allah ka tausasa musu. Da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, lam faddu min haulika, sai su watsi. Fa'allafa baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an Ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da haka a tausasa wa jama'a, a sauƙaƙa wa jama'a, yassira wala tu'assira wa bashira, kuwa mutane bushara, ku faranta musu, ku kawo musu nassosi da za su sa zuciyarsu ta yi laushi, ta yi daɗi, su ji Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne, mai aljanna ne, mai gafara ne, mai yafiya ne, mai afuwa ne. Ko da irin zunubi mutum ya kwaso ya zo ya ce malam na yi kaza, ka ce ka dai yi nadama ko ka yi tuba ba za ka sake kuwa, wa shuruɗu taubatin nadamu alama fata, to Allah zai yafe ma. Shine wa bashira wala tunaffira, kada ku dinga kora mutane, kai ba kai ba aljanna, a ina kai ba ka shiga, ina kai ba kai sai wuta. Sai mutum ya ce sai wuta, malam ce to shikenan, tunda da wutar nan ba taka bace, aljanna nan ba taka bace, bari in je gaba in nema a wajen Allah. Ka sa wa mutane, ku sa wa mutane san Allah, ku sa wa mutane girmama Allah, ku sa wa mutane ƙaunar rahamar Allah, ku sa wa mutane tsoron azabar Allah. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim, ghafir dhanb wa qabil at-tawb shadidul iqab zi tawl, huwa allazi qabala tawbata an ibadi wa yafu an sayyi'at. Allah shi yake karɓar tuban bayinsa kuma yake kankare musu kurakurai. Da haka mubashirina wa munzirin, annabawa masu bishara ne da aljanna, masu gargaɗi ne da wuta. Allazina yuballiguna risalatin lahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wa anzala ma'ahumul kitaba, sannan Allah ya saukar ma'ahum, ku duba kalmar ma'iyya, ya saukar da alkitaba. Alkitaba ana mufrad ne, da kuma annabawan dukansu an ce wa anzala ma'ahumul kitaba, an saukar musu da littafi. Al ɗin nan ai listigiraqil jins ne, ba ana nufin littafi ɗaya ba. Abinda yasa aka kawo shi mufrad ana nufin jam'i, saboda littafin dukansa guda ɗaya daga wajen Allah yake, da Attaura da Injila da Zabura da Ƙur'ani da Sufi Ibrahim wa Musa, duka daga Allah suke. Shi yasa sai aka haɗe su aka ce littafi. An saukan masa ma'ahum. Kenan kowane annabi kusan yana da me? Yana da littafi. A nan malamai sun yi saɓani wajen fassara ma'ahum. Wasu ka ce ma'a ba'dihim ake nufi, wasu sun zo da littafi, wasu kuma ba su zo da littafi ba. Wasu kuma suka ɗauke shi akan umuminsa cewa dukkan annabawa sun zo da littafi, tunda ya ce wa anzala ma'ahum alkitaba, Allah ya saukar da littafi tare da su. Ma'ahum suna, kowane annabi yakan zo da littafi, ko kuma shashin annaba sukan zo da littafi. Shine fassara guda biyu. Sannan kalman anzala ya nuna kenan cewa Allah ta'ala yana sama, don ya ce anzala saukarwa, kenan an sauko daga sama aka saukar da littafin. Ya nuna wanda ya saukar da shi, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna anzalnahu fi lailatul qadri, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, wa bil haqqi nazal. Daka Qur'ani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake. Daka huwa kalamullah. Qur'ani shine kalamullah, maganar Allah. At-Taura maganar Allah, Zabura maganar Allah, Injila maganar Allah, Sufi Ibrahim wa Musa maganar Allah. Dukkan littattafan da Allah ya sauka sai ka yi imani da su duka, sai ka yarda duk daga Allah suke. Duk labaran da suka kawo labarin nan gaskiya ne, duka hukuncin da suka kawo hukuncin nan adalci ne. Amma kuma yanzu Alkur'ani shi ake aiki da shi, don shi ne ya zo a ƙarshe, ya ƙunshe duk abin da waɗancan tafan suka yi muhaiminan alaihi. Sannan Allah ce bil haqqi, an sauka da wannan littafi bil haqqi. Me ma'anan bil haqqi? Shin wanda ya saukar ne alhaqqu, ko manzon da ya kawo ne haqqu, ko shi littafin ne haqqu, ko abin da littafin ya ƙunsa ne haqqu? Na duka hudun ko?
Da haka kenan bil haqqi, wannan littafi ya sauka da gaskiya, ma'ana shi littafin gaskiya ne, wanda ya kawo shi gaskiya ne, abin da ya kunsa gaskiya ne, wanda ya aiko shi gaskiya ne, wanda suka bi shi da gaskiya za su bi shi. Saboda kowanne Allah ya kira shi haƙƙu a wani gurin, ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Ashe muka fassara haqqu a nan da cewa wanda ya saukar da shi, kun ga kenan haqqu a nan. Sannan al-haqqu min rabbika fala takun min al-mumtarina fala takunanna min al-mumtarina wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa haqq. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'id. Da haka kowanne gaskiya ne. Shi sa ce sai ce liyahkuma, domin ya hukunci. Waye zai hukuncin? Shi littafin ko shi annabin ko shi Allah da ya saukar ko abin da ya kunsa na hukunce hukunci? Waye zai hukuncin? Liyahkuma bainan nas, domin ya yi hukunci. Da mirin huwan yana koma kan alƙur'anin ko kan manzan ko kan littafin. Liyahkuma, domin ya hukunci. Wa kenan? Allah ko? Domin Allah ya hukunci, domin littafin ya hukunci, domin manzan da aka saukarwa ya yi hukunci. Liyahkuma bainan nas, don ya hukunci tsakanin mutane. Ashe mutane ana hukunci a tsakaninsu ne idan sun yi saɓani. Qul ati'u Allah ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In an yi saɓani, an yi jayayya, to a mai da shi zuwa ga Allah, a mai da shi zuwa ga manzansa domin su ai hukunci. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, domin ya hukunci tsakanin mutane fi ma ikhtalafu, fi makhtalafu, ma ikhtalafu, ma iya nawa kenan cikin dukkan, saboda ma ɗin sai ka ce dukkan abin da suka yi saɓani, domin ita ma ɗin min alfazul umum kenan. Saɓani a aƙida a mai da shi zuwa ga littafin Allah, saɓani a ibada a mai da shi zuwa ga littafin Allah, saɓani a mu'amala a mai da shi zuwa ga littafin Allah, saɓani a zamantakewa, a siyasa, a tattalin arziki, duk al'amarin rayuwa ga baki ɗaya a mai da shi zuwa ga Allah. Fi makhtalafu fi, idan duk kowane saɓani akwai mafita idan an koma zuwa ga Allah. Duk abin da aka yi saɓani in an mai da shi zuwa ga Allah za a sami mafita. Sai ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, ya ce ko ba wanda ya saɓani a cikinsa sai waɗanda aka ba su shi, waɗanda aka ba su littafin, aka sauka musu da littafin, to su ne suka yi saɓani a cikinsa. Ba waɗanda suka yi saɓani a cikinsa sai wanda aka ba su. Kenan an baka littafi, ya kamata ka tsaya ka fahimci littafin. In ba a fahimci littafi ba, to a nan ne ake samun saɓani, ko saɓanin fassara, ko saɓanin fahimta, ko kuma saɓanin aiki, sai kaga an sassaɓa. Shi sa malamai suka ce in ana son a kauce ma saɓani na, kun ga Allah ya zargi waɗanda allazina utuhu, waɗanda aka ba su, marasa littafi su ba su da saɓani, sai shirme suke ta yi. Amma kai da aka ba littafi, in baka gane littafin ma'ana ke samun saɓani. Yasa malamai suka sa ƙawa'id da shurut da dawabit na fahimtar littafin. Farko suka ce shi wannan alƙur'anin namu da ke hannunmu sunansa alƙur'an. Alƙur'an, alƙur'an ko min alƙar'i yana nufin jam'u, ko min alƙira'a yana nufin karatu, ko min alƙiran mai har haɗa biyu, ko min alƙara'in mai nuna alamar samuwa Allah, ko min alƙar jam kenan. Kenan alƙur'ani ya tattaro hukunce-hukunce da labarai, abinda ake karantawa ne, alama ce ta samuwar Allah, sannan kuma yana haɗa abubuwa guda biyu wajen bayani.
Ya bayanin wuta, ya bayanin aljanna, ya bayanin gaskiya, ya bayyana mana da za mu kauce maƙarya. Wannan Alƙur'ani namu, don kan mu saɓani wajen fahimtarsa ko wajen aiki da shi, dole mu gane cewa shi Alƙur'anin yana da surori guda 114, yana da ayoyi 6,000 da maitan da 36, yana da hurufa 77,439, kalimat kenan, yana da kalmomi 77,439, yana da hurufa 32,600, 326,159, 326,159. Sannan wani Alƙur'ani, kamar yadda muka yi bayani jiya, daga Allah yake, maganar Allah ne. Huwa kalamullah almunazzal ala khatam anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bi lafazihi wa ma'anahu almanqul ilaina tawaturan almaktub fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhir surati an-Nas. Duk wanda ya rabi Qur'anin nan sai da Allah ya ɗaukaka shi. Mala'ika Jibril ya fi dukkan manzanni saboda ya kawo Qur'ani. Annabi Muhammad ya fi dukkan halittun Allah girma saboda an sauka masa da Qur'ani. Makka da Madina ta fi kowane gari girma da daraja a duniya saboda a cikin ta Qur'ani ya sauka, Makki da Madani. Watan Ramadana ya fi dukkan watanni girma saboda an saukar da Qur'ani a cikinsa. Daren Lailatul Qadari ya fi kowane dare daraja saboda an saukar da Alqur'ani a cikinsa. Harshen Larabci ya fi kowane harshe daraja a girma. Ana da harshe wanda ake magana da shi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa yanzu an bincika iya wanda aka gano kusan 7,000 da 'yan kai, 7,000 da 'yan kai, harshe daban-daban. Amma duka harasan nan na duniya ba wanda kalmominsa suka kai miliyan 1. Larabci ko yana da kalmomi miliyan 12, miliyan 12 ɗaiɗaikun kalmomi. Shi kaɗai ne zaka ga yana da dictionary mai mujalladi 30, kuma da akan yaren ne, lisanul Arab. Da lisanul Hausa fa mujalladi nawa za a samu? Ɗaiɗaikun kalmomi, dictionary advanced learner duk ka ƙura turanci kenan, kalmomi 200,000 da yan wani abu. Amma Larabci shi kaɗai yana da miliyan 12, saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa sai ya zama shine mafi ɗaukakan yare a duniya. Sannan al'umman manzan Allah ta fi dukkan al'umma girma saboda an saukar mata da Alƙur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. Majalisin karatun Ƙur'ani ya fi kowane majalisi girma saboda ana karanta Ƙur'ani. Mahaddacin Ƙur'ani mai koyo da koyawa ya fi kowa girma saboda yana karanta Alƙur'ani. To al'umman da ta riƙe Alƙur'ani sai ta gagari kowace al'umma, ta fi kowace al'umma girma. Duk bayan da kuka ga mun koma, sakin Ƙur'ani ya jawo mana. Da haka shine Allah ta'ala ya ce wa maktalafa fi illa allazina utuhu, illa allazina utuhu min ba'd ma ja'atuhumul bayyinatu, sai waɗanda aka ba su littafin bayan kuwa albayyinatu, ayoyi bayyanannu, hujjoji bayyanannu sun zo musu. Saboda me? Sai Allah ce baghayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu, da san rai a tsakaninsu, da san zuciya a tsakaninsu. Ashe san zuciya da san rai shi yake kawo saɓani da rarrabuwa tsakanin jama'a. Baghayan bainahum, in an samu baghayan bainahum to ba za a tsauna al'umma ta zama guda ɗaya ba. Saboda wannan ne malamai suka kawo usulut tafsir, tushen yin tafsiri da fahimtar littafin Allah don kada a kawo saɓani wajensa. Shi tafsir ɗin da kuka ji ana ta yin tafsir, kowa ma yanzu yake tafsir, da mai tafsir da mai tamshir. Tafsir, kalmar tafsir daga kashfu ne wal bayanu wat tawdih. Al kashfu wal bayanu wat tawdih, abinda aka bayyana shi. Kana cewa fasartu an zira'i, na buɗe hannuna. Kashfu kenan da bayan. Alkashfu wal bayan, ka bayyana abu ka fito da shi fili, shine ma'anar tafsiri. Ma'ana fito da ma'anar Qur'ani fili yadda mutane za su gane, shine ma'anar fasru. Az-zuhuru wal kashfu wal bayan. Bayanu kalamillahi al-mu'jiz al-munazzal, bayanu kalamillahi al-mu'jiz al-munazzal. In an tambaye ka me tafsiri, A harshen Larabci. Ka zo za ka yi tafsiri, sai na tambaye ka, akara makalla, me ma'anan ita kanta kalmar tafsirin a kimiyyar harshe? Sai ka ce min al-fasri, wal fasaru huwa al-kashfu wal bayan wal zuhur, bayyana abu. A fassarar malamai fa, bayanu ma'ani kalamin lahil mu'jiz al-munazzal ala qadr taqa al-bashariyya, bayyana ma'anoni na littafin Allah mu'jiza abun saukarwa gwargwadon baiwar da Allah ya wa mutum. Amma yana da ƙa'idodi. Ƙa'idodinsa za a kalle su ta ɓangare guda huɗu. Shi bi itibari ma'arifatin nasu lahu, dangane ga sanin mutane ga tafsiri, tafsiri ya kasu kashi huɗu. Akwai tafsirun la ya'lamuhu illa Allah. Akwai tafsirin da komai gangancin malami, komai kirinkinsa, komai zurfafawarsa a karatu, in ya zo nan sai ya ce Allahu a'lam. Shi da tafsirin la ya'lamuhu illa Allah. Kaga wannan ba dan shi ake zama a yi tafsiri ba. Akwai tafsirin ya'lamuhu ulama. Akwai tafsirin da kuma ba wanda zai gane shi sai manyan malamai wanda suke da zurfin ilimi da zurfin fahimta da zurfin tsoron Allah. Su ne Allah yake ba su basira da hikima su fito da wannan ma'anar. Shine tafsiri na biyu. Akwai tafsirin la yu'zaru ahadun bi jahlihi. Akwai tafsirin da kowa ma ya san shi, aqimus salata wa atuz zakata. Me kenan? Na kowa ya sani, aqimus salata wa atuz zakata. Wannan tafsirin la yu'zaru ahadun bi jahlihi, kowa ma ya sani. Na huɗu, ismun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha. Akwai kuma wanda sai in ka kware a harshen Larabci da an faɗa zaka gane usulubin nan kaza ake nufi. Irin su wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqauda maluman mahsura. Kada ka sanya hannunka ya zamo ka ɗan fare shi a jikin maƙogwaranka, kada kuma ka sake shi dukkan saki. Me ake nufi? Kakkai rowa, kakkai almubazzaranci. Wa yaqbiduna aydiyahum. Me ma'anan wa yaqbiduna aydiyahum? Mu a Kano sai mu ce mai hannun jariri ko mai hannun 'yan dambe, saboda hannun 'yan dambe a yaya yake? A dunkule. Jariri yake zuwa da hannunsa a dunkule. To wanda ya dunkule hannun, an ce wane mai hannun jarirai ne, me ake nufi? Marowaci ne. In an ce wane mai hannun 'yan dambe ne, me ake nufi? To shi Qur'ani ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, suna dunkule hannayensu. Ba yana nufin wanda ya dunkule hannu shi ake nufi ba, a'a, mai rowa, sai aka kinaya da rowa. To wannan wanda ya karanta harshe zai gane wannan. Za ga harshe in kana cikinsa za ka yi ta jin kalmomin da in ba a cikin masu yaran kake ba, ba za ka gane me ake nufi ba, saboda ba zahirin abun ake kawa ba. Wannan shine tafsir kashi huɗu bi itibari ma'arifatin nasu lahu. Sannan hanyoyin da ake gane tafsiri guda biyu ne, akwai al'atharu, akwai al'ijtihadu. Shi sa ake kiransa at-tafsir bil ma'thur da kuma at-tafsiru bil ijtihad, at-tafsir bil ma'thur da at-tafsir bil ra'yi. At-tafsir bil ma'thur shine ba kai tafsirin ba, yanzu hakaitowa kai daga wasu malaman sun yi, wani shi ake kira at-tafsir bil ma'thur. To ma'thur ɗin nan an kasa shi kashi kashi. Da ka bi itibari dariqul wusul ilaihi, akwai ma'thur, akwai bil ra'yi, bil ra'yi wal ijtihad, at-tafsiru bil ra'yi da at-tafsiru bi ma'thur. Sannan kuma bi itibari asalibihi, in muka duba usulubin yadda tafsiri yake kuma kashi huɗu ne. Akwai at-tafsiru tahlili. Me at-tafsiru tahlili? Shine tafsirin bin sala sala, kashi kashi, dalla dalla, filla filla, sai ai sati guda akan aya guda, a faɗi ɓangaren li'irabi, ƙira'o'i, balaga, Na tafsirin Qur'an bil Qur'an, a shiga hadisai, a shiga maganganun malamai, a istinbadi. Shine zaka ga an daɗe an yi shekaru ba gama tafsiri ba. Wannan shi ake kira at-tafsir at-tahlili. Irin wannan shine zaka ga manyan tafsirai masu mujalladi 60, masu mujalladi 100. Wani a Fatiha ma sai da ya mujalladi 7. Ita kanta Bismillahir rahmanir rahim sai da ya istinbadin mas'ala 360 a cikinta. Iya Bismillahir rahmanir rahim. To Ramadan din gaba ɗaya sai a ƙare shi a Bismillahir rahmanir rahim. Kaga wannan tahlilin ya yawa. Akwai irin waɗannan tafsiran. Akwai kuma at-tafsir al-ijmali, tafsiri wanda ba za a tsaya abu waɗannan ba, za a dunkule maka aya da abin da ta kunsa a maka bayaninta a dunkule. Kai dai aso ake kai maza ka gane. To shi a tafsir al-ijmali. Akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran shine a ɗauko maganganun masu tafsiri ƙarƙashin aya ɗaya, a ce wannan aya malam wane ya fassara ta da kaza, malam wane, a kawo kamar ƙauli 10 ko 20 ko 30, a bi su sala sala, a ɗauki wanda suka dace da ayar a zuba da wanda ba su dace da ayar ba. Wannan shine tafsirul muqaran. An yi muqarana tsakanin ra'ayyuka, an tantance wanda za a karɓa. Sannan kuma akwai at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i shi ko ba Qur'anin za a ɗauko a fara fassara daga suratul Fatiha ƙare zuwa nasu ba. A'a, shi wani tsari ne na tafsiri. Yadda ake yin sa shine za mu ɗauki misali mu ce yau za mu magana akan haƙuri. Akan haƙuri kawai za mu magana. Gobe kuma za mu magana akan gaskiya. Gata za mu magana akan amana. Cita za mu magana akan cika alƙawari. Za mu akan adalci. Kawai za mu dinga ɗaukan topic ne, sai mu kawo ayoyin da suke ƙarƙashin wannan topic ɗin. Wanda nan gaban mun tashi tafsiri irin wannan za mu koma. Mun daina ɗauko shi daga bango zuwa bango, sai dai mu ce yau za a ƙwalƙwale magana gaskiya. Da aka gaba ɗaya ayoyin gaskiya da hadisai akan gaskiya da maganganun malamai, da aka yi sunansa tafsiri akan gaskiya kawai. Sai mu ɗebo ayoyin duk da suka yi magana akan gaskiya daga suratul Baqara zuwa Nas, a yi magana akan su. Gobe sai mu ce yau kuma akan amana za a gabatar da tafsiri. So da aka sai mu tattaro ayoyin amana guda 46 a ce Alƙur'ani, sai yau kuma akan rahama za a yi. Aya 300 ce da ‘yan kai ta yi magana akan rahama, to yau akan rahama za a yi, tausayi da jin kai. To wannan shine a tafsirin maudu'i. Wannan zaka ga akwai wani littafi da aka yi mujalladi 37 akan wannan yake magana, wanda markazin tafsir wa dirasatul Qur'an suka yi. Sannan sai ittijahul mufassirin, su masu tafsiri kowa da ra'ayinsa. Tafsiri yana tasiri daga aqidan mai yinsa. Da haka akwai al-ittijahul aqdi, aqidan mai tafsirin. Idan mai tafsiri salafi ne, Ahlus sunna ne, sai ka dinga jin hucin sunna a cikin tafsirinsa. Idan mai tafsiri ba mu'tazile ne, sai ka dinga jin hucin mu'tazilanci a cikin tafsirin. Idan mai yin tafsiri khariji ne, sai ka dinga jin kharijanci a cikin tafsirin. Idan mai tafsiri sufi ne, sai ka dinga jin sufanci a cikin tafsirin. Idan mai tafsirin ba mu'tazile ne, sai ka dinga jin mu'tazilanci a ciki. Idan mai tafsirin dan shi'a ne, sai ka dinga jin shi'anci a cikin tafsirin. So da aka tafsiri yana da tasiri akan aqidar mai yinsa, ittija al-aqdi ko ash'ari ko maturidi da sauransu. Hakanan kuma akwai tafsir, akwai al-ittijahul mazhabi. Ba malike ne yake tafsiri, sai ka dinga jin malikanci malikanci. Idan ba shafi'e ne, sai ka dinga jin shafi'anci. Idan ba hanafe ne, in ba shafi'e ne, da makamantansu. Saboda haka wannan sai kaga tasirin mazhabarsa ta fiqihu tana bayyana in ya zo musamman bayani akan ayoyi masu magana kan hukunce hukunci. Akwai kuma al-ittija al-balagi wal ittija an-nahwi. Wani kuma malamin nahawu ne, in ya tashi tafsiri sai ya ta zuba nahawu, kamar Abu Hayyan, sai ya ta zuba nahawu, nahawu za ku yi ta kwasa. Wani kuma balagi ne, ƙwararren malamin balaga ne, sai ku ta jin tasirin balaga a cikin tafsirin da yake muku. Zaka sai ka ji balaga ta mamaye gurin. Wani kuma ijazi zai nuna maka al-ijazul qur'ani. Ijaz al-ijaz al-qur'ani ya zo ne domin ya bayyanar da cewa shi kansa littafin daga Allah yake. To akwai al-ijaz al-lughawi, Akwai al-ijazul ikhbari, akwai al-ijazul ilmi, akwai al-ijazul tashri'i. Waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu da wani zai nuna gwaninta, ya nuna yadda shari'ar musulunci ta yi ƙarfi kuma ta dace da kowa da zamani da guri, da yadda za ta iya warware matsalolin al'umma na tattalin arziki da na siyasa da na zamantakewa. Wani kuma zai nuna ilimin da ƙur'ani ya ƙunsa. Duk binciken nan da ake na zamani har yanzu ba a kamo wani guraren da ƙur'ani ya nuni zuwa gare su ba. Sai shiga nan ɓangaren masu physics, chemistry, biology da masu bincike, duk ya nuna cewa ga ma ayoyin da suka yi magana akan wannan abin tun kafin a zo wannan zamanin da ake ta bincike da kayan bincike-bincike. Haka kuma wani zai nuna al-lughawi, lugar da Qur'ani ya kunsa, yadda ya gagari koyo, gagara misalau, gagara badau, ba wanda zai iya kwaikwaya alqur'ani. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi. A taƙaice Qur'ani kitabu ilmin wa amali, littafi ne na ilimi da aiki, ai ilimi kuma ayi wato aiki. Shi sa Allah ta'ala ce fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani a cikinsa min alhaƙi na gaskiya. Masu imani saboda imaninsu sai Allah ya nuna musu daidai akan inda aka yi saɓani. Ma'ana kenan duk mai imani Allah ta'ala zai fitar da shi daga cikin rikici sakamakon imaninsa. Sannan fahadallahu, ba ce fahatada ba, a'a fahadallahu, Allah ke shiryar da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi. Sai Allah ya ce wallahu yahdi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wato madaidaici. Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Annabi alaihi salatu wassalam yana wata addu'a wacce take da alaka da wannan aya. Allahumma rabba Jibrila wa mikala wa israfila fatir as-samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Allahumma rabba Jibrila wa mikala wa israfila fatir as-samawati wal ardi alimul ghaibi wash shahadati anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Wannan addu'a Annabi alaihi salatu wasallam yana sata a cikin sallar dare, cikin du'aul istiftah. Ka riƙe ta da kyau, ka dinga yin ta. Sheikhul Islam ya ce duk wanda yake wa Allah magiya, yake wa Allah kirari, yake roƙon Allah da tawassali da wannan addu'a, Allah zai tsare shi ba zai mutu ba sai akan gaskiya. In dai ka riƙe wannan addu'a kana yi da gaske, Allahumma rabba Jibrila wa Mikala wa Israfila fatiras samawati wal ard anta tahkumu baina ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifun ihdini ihdini, ka shirya da ni limakhtalifa fihi min alhaqqi bi iznika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Da kuma addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin wuturi, idan ya dago daga wuturi ko kafin ya tafi ruku'u a wuturi ko ya dago daga ruku'u, yana cewa Allahumma hadini fi man hadaita, Allahumma hadini fi man hadaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma ataita, wa qini sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yazillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, wa sallallahu ala nabiyil ummi. Wannan ka dinga cika wuturinka da ita. Ita ce addu'a dan an dago daga ruku'u ko kafin a tafi ruku'u, za a iya yi kafin a tafi ruku'u, za a iya ban an dago daga ruku'u. To wannan addu'a ita ake kira qunutul wutri. Kun ga a ciki addu'a ce ta neman shiriya. Gashi kuma kullum a cikin Fatiha kana cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, ba wanda aka yi fushi da su ba kuma batattu ba. To Allah ya shiryar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, ko ya halasta in sayi wake a in cash a 30,000 in kuma yi transfer 35,000? To in kuma transfer ne 35,000, in kuɗi hannu ne 30,000.
Ai ba laifi wannan. Me laifin wannan? Laifi ka ce ga 30,000 zan maka taransifan 30,000 ka bani 35,000, ko ga 35,000 a hannu kuɗi kai mun taransifar 35,000. To nan kuɗi da kuɗi ne, azhab bi zahab. To in zahab bi zahab ne sai an yi mai yadan bi yadin, mislan bi mislin. Wa idza ikhtalafa al ajnas, idan ko kuɗi ne da wake, fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan bi yadin. So nan wake ka siya ko ka siyar, in za a baka kamar kayi tsada ne kayi arha. Wancan da yake an baka kuɗi raw cash ka kaɓa su a hannu sai ka ce da sauƙi. Wancan ko da sai ka sha wahala sai ka ce 35. Kamar ka ce wannan kofin kuɗi hannu 10,000, ka yayi tsada, kuɗi hannu 1,000, bashi 1,500. Wannan shi ake kira bai'u bitaqsid ko bai'u taqsid. Cinikin da za a siyan maka da abu in kuɗi hannu ne 1,000, in bashi ne na 2,000. Kaga sai ka zaɓi wanda za ka siya, saboda bashi za ka dinga biya ne kaɗan kaɗan, shi ko wannan kuɗi hannu yanzu za ka bayar ba wahala. To wannan shine bai'u taqsid, wanda malamai sun yi saɓani akan halaccinsa, amma dai ƙauli rajihi wannan kasuwancin ya halatta, domin ba a wato yi kuɗi da kuɗi ba, an yi kuɗi ne da ciniki. To da haka shine aƙalla bayani. Malam an tura wani aiki a ƙauye. Malam an tura mu wani aiki a ƙauye mu uku, kuma an biya mu, sai biyu suka ƙi zuwa. Da na dawo sai muka miƙa sakamakon, ko sun ci halal? Ina fa suka ci halal? A tura ku ku uku aiki, kai kaɗai ka je ka yi, su kuma su zo a rubuta rahoto da su. Ina sai dan za su dawo da saƙon da aka ba su da kuɗin da aka ba su, za su dawo da shi, saboda kuma su rubuta a ƙasa cewa kai kaɗai ka je. Amma za a tura ku ku uku ku tafi aiki, kowa an ba shi kuɗinsa, sannan mutum biyu su ƙi zuwa kuma a raba haƙi da su. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan yana cin abin da ya mai da mu baya a ƙasa gaba ɗaya, rashin zuwa aiki. Sai ga mutum a gida an sa sunan mace. Daga cikin ɓarnar da 'yan siyasa suke mana kenan, sai a raba ofa a babba mata da yara har ƙanana, a babba suna cikin gida a zaune, ana aika musu kuɗin gwamnati. Kisa duk sanda za a girgije a jiha za a yi bincike na gaskiya, sai an samo ghost workers. Me ma'anar ghost? Abin kamar fatalwa, abin da babu shi. Wato ga sunan ma'aikaci amma kuma baya zuwa aiki. Haka wata bazawara ta ce ma, ai malam ina zaune a gida kawai sai wani ya aika min da ofa. Na ce ai ban iya bace, ke kawai ki zauna a gida kawai za a dinga tura miki alert. To ta karɓo nan shekara 2 sai take tambaya ta, yanzu malam ina zaune a gida ba na zuwa aiki shekara 2 ina karɓa albashi. Malam nan kuɗaɗen mu suke tsiyayewa. Duk jihar da za ta tsaya ta tantance sai ta samu irin waɗannan ma'aikatan suna nan tili, musamman a local government, musamman a local government. Danja kenan. Idan kin bayyanawa daban kuma ya ce sun je daban. Idan kawai shiruwe da bakinsa ya rubuta rahotonsa shi kadai, bai sa su a cikin rahoton ba, bai ce sun je ba su je ba, wannan shi ba abin da ya shafe shi. Amma in zai rubuta rahoton ya saka su a ciki, to kaga a nan shi ma yayi ha'inci. Malam ina yi wa mahaifiya hidima sosai saboda ina da wadata, sai take mun faɗa kan ina kashe kuɗi da yawa sai na rage. To ina da laifi akan haka? Ina fa laifi? Dama ita ake kashe, ta ce a rage sai a rage, in ta ce a ƙara sai a ƙara. Wannan ya nuna babarka mai tarbiyya ce, kuma ya nuna babarka mutuniyar arziki ce, kuma kai ma mutumin arziki ne. Kai kana son ka ƙara, ita ko babarka tana cewa a rage. Kaga da kai da mafiyarka duk kuna da tarbiyya mai kyau. Kai tarbiyyarka mai kyau kana son ka kai matuƙa wajen kyautata mata, ita kuma kyakkyawar tarbiyyar mahaifiyarka shine ba ta son a yi almubazzaranci wajen kyautata mata. Kaga ɗa na gari da uwa ta gari. To Allah ya sa alheri. Wani ya ba da lita 100 na man diesel, to Allah saka da alheri. Ƙur'ani guda 10 daga Hajiya Zainab, ta ce a ba marayu su karanta. Hajiya Zainab, Allah saka da alheri.
Gudunmawa da addu'o'i. An samu gudunmawa daga ɗaiɗaikun mutane naira 1,500. Yanzu da haka za mu zo mu faɗi 1,500 ɗin daban-daban, da fatan Allah zai biya musu buƙatunsu. Ya ku waɗanda kuka ba da 1,500, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu wannan 1,500 ɗin da waɗanda suka ba da su aka tattara suka zama haka, da sun kai matsayin da muke so, da su ta koma miliyan 150. Saboda wani yana nan da zuciya, in kaga ya ba da naira 10 to 20 gare shi. Ma'ana kenan da yana da miliyan 100 zai iya ba da miliyan 50. Kun gane? Yanzu mai miliyan 10 ya ba da miliyan 1, da mai 10,000 ya ba da 5,000. In an duba yawan, mai miliyan 1 ya fi yawa. In kuma an duba gwaninta, mai 5,000 ya fi. So da shi wannan ya raba ne ya ba da 50%, wannan kuma 10% ya bayar. Amma saboda da yawa shi sa ake ganin girman mai. Yanzu wani da zai aiko miliyan 1, mu ce ga miliyan 1 a ita kabbara, to wata naira 10 daidai take da wannan miliyan 1 in aka duba kowa abin da ya mallaka. Ta yawa mai naira 10 nan ma ita kenan, shi ko mai miliyan 1 na akwai miliyan 1000 a can. Kun gane? To percentage yana da mahimmanci, ko a lahira ana duba wannan gwaninta da ƙarfin zuciya. Shi sa munafukai da suke sukan masu ba da kaɗan cewa Allah me zai yi da kaɗan, Allah ya saukar da aya: allazina yalmizuna mutawwi'ina min as-sadaqati wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Allah ya tare musu izgilin da ake musu cewa sun ba da kaɗan. An samu gudunmawa alƙur'anai guda 15 daga ɗaiɗaikun jama'a, a sa su cikin addu'a akan bukatunsu. To duk Allah ya biya muku bukatunku na alheri. Akwai masu rashin lafiya daban-daban, Allah ya yaye musu. Akwai masu neman aure, suna son Allah ya ba su mata na gari, da kuma za su ke son Allah ba su mata na gari. Wato kowa na gari yake so. Mutum ko ba na gari ba ne sai ya ce Allah ya ba shi ta gari, ita ba ko ba ta gari ba ce sai Allah ya ba ta na gari. Wato an yi ittifaki cewa samun miji na gari da samun mace ta gari shine cin nasarar rayuwa aure. Saboda haka muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya datar da maza su samu mata na gari, Allah ya datar da mata su samu mata maza su samu maza na gari. Akwai masu jarabawa a makarantu daban-daban, muna tawassali bi asma'illahi husna wa sifatihil ula, duk wanda suke ɗalibai masu zana jarabawa, Allah ta'ala ya ba su nasara, Allah ya sa wa karatun albarka, Allah kuma ya sa mu dace da sauran bukatu na jama'a. To jiya saboda an yi maganan asusun marayu sai kuka ce ba cash. Mun yi ta manzallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba Allah rance rance mai kyau, wa zai taimaka wa maraya ranar alkiyama yayi makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, wa ke son zuciyarsa ta yi laushi bukatarsa ta biya. Atuhibbu an yalina qalbuk wa tudriku hajatak, irhamil yatima wamsah ra'sahu yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Kana son zuciyarka ta yi laushi, ta yi taushi, ta yi kyau, ka samu lafiyar imani, ka samu lafiyar jiki, hawan jini, ciwon shuga, ciwon zuciya, matsaltsalu da suke damunka ko matsaloli da suke damunka, Allah ya yi maka su na jikinka da na imaninka. To ka ji tausayin maraya, marayan da ke kusa da kai ko a unguwarku ko a gidanku ko a garinku, ka taimaka masa, ka faranta masa rai, ka sa masa farin ciki, ka cire masa kuka, ka cire masa turbina fuska, ka kyautata masa, ka ciyar da shi, ka sha da shi, ka sha shi a makaranta, ka yi masa sutura. Duk abin da ke damunka a duniya da lahira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yaye maka. Matsalar ka ta ofis, ka nemi yarda Allah wajen kyautata maraya. Uharrij alaikum haqqud da'ifai. Annabi ya ce ina kai muku karan wato haƙƙin masu rauni guda biyu. Kuma yake cewa taimakon maraya da taimakon bazawara ya buka kwana kana sallah, ya buka wuni kana azumi, ya buka ɗauki makami ka tafi jihadi baka dawo da ranka ba. Maraya da bazawara, saboda bazawara abar tausayi ce, aurenta ya mutu ko mijinta ya mutu, Ta dawo gida ba ɗakin da za ta zauna. Da ita take ba da abincin, sai dai a bata, a ta tsangwamata a gida, kaga ta zama abin tausayi. Haka nan shi ma maraya, babansa ya rasu, wani ma ya ban masa ɗan kuɗi, wasu sun danne sun cinye, sun ci wuta balbal. Wannan yana buƙatar tausayinmu. In muna son Allah ya tausaya mana, mu tausaya wa marayu, mu tausaya wa zaurawa. So da haka, tunda kun ce ba cash, to mun zo da POS ko mun zo da account na banki. Saboda haka ga account bankin mu guda biyu na Da'awa and Relief Organization. Muna da Jaiz Bank, shine mai 0 guda huɗu da 40 da 53 da 38, a 28, 0 guda huɗu a farko, sai 40, sai 53, sai 28. Na'am, ku rubuta kai masu social media: 0000 guda huɗu, sai 40, sai 53, sai 28. Jaiz Bank, ka tura a nan, ko kuma ka tura a First Bank, gashi nan 2024 17, 2024 17 9441, 2024 17 9441. Sai ka rubuta, za ka ga da kasa za ka fito Da'awa and Relief Organization, Jaiz Bank da First Bank, eh? Yawa, in ko POS ne, gashi ka zo nan gaban masallaci, muna da POS. Tunda yanzu ba tsaba, to a zo ga POS mun zo da shi. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya mana arzikin duniya da lahira, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka mu akan kanmu, yawa gidajen mu albarka, yawa iyayen mu albarka, yawa matan mu albarka, yawa ƴaƴan mu albarka, yawa ƙasashen mu albarka, da noman mu da kiwon mu da sana'an mu da zamantakewar mu, Allah diya mana albarka. Allah ya yi mana damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai da hassada da ƙeta da mugunta da sharri, Allah duk iyaye mana, ya cika zukatanmu da rahama da san juna da zaman lafiya da alkhairi da fatan alkhairi. Allah muna roƙonsa afuwarsa da rahamarsa da jin kansa da yake rabawa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya sa muna da rabo, Allah ya sa muna da rabo, Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Masu cututtuka da masu damuwa, Hausa ta ce saboda gwangwadin Hausan ku ba irin ta Kano ba ce. Me kuke cewa ne? Cututtuka kuke cewa? Marasa lafiya. To marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah tsare musu lafiyarsu, masu arziki Allah ya riƙe musu arzikinsu, wanda ba su da shi Allah ya ba su. Ɗalibai masu neman ilimi, Allah ba su ilimi mai albarka mai amfani, Allah ba su ilimi mai albarka mai amfani. Waɗanda suke neman aiki, Allah ba su aiki mai albarka mai amfani. Waɗanda suka ci zaɓe, Allah ya sa su zame mana alheri a addininmu da ƙasarmu da zaman lafiyarmu da haɓaka tattalin arzikinmu da zaman lafiyarmu da alkhairinmu. Muna roƙon afuwarsa da rahamarsa da jin kansa. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Malam Umar, barka da zuwa. Ga Malam Umar ba zazzage can. Ya iso, Allah ya ma albarka Malam Umar. Insha Allah. Allah ya tabbata mana da alkhairi, Allah ya mana rahama, ya mana afwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.